Mutum a mayar a wurin kuma ya warke, ga ya aiki da gaba. So da haka waɗannan su ne muhimmai. Sai suka ce to su ma sun kaskanta zuwa ga Allah, don daman jini da tsoka da fata kawai biyayya suke zuwa gare su. Wa mastaqalla bihi qadami, da duk abin da kafa ta ke ɗauka, shi ma yayi biyayya gare ka. In an ce abin da kafa ke ɗauka, akwai abin da kafa ba ta ɗauka jikin mutum? Wannan shi ma itinab ne irin na farkon. Sanda aka kira masu muhimmanci tun daga ji, gani, ɓargo, kashi, ainihin jijiya, sai aka tara kuma sauran gabbai gaba ɗaya, sai aka ce wa mastaqalla bihi qadami. Haka duk wani abun da ke jikin mutum, hatta gashi ya shiga cikin abin da kafa ke ɗauka. Bahaushe ya ce wai da kai da kaya mallakan menene? Wuya ne. To da kai da kaya da wuya mallakan gangan jiki ne. Haka da kai da kaya da gangan jiki mallakan cinya ne. Amma da kai da kaya da kuma wuya din da gangan jiki da cinya mallakan kafa ne. Haka ne? So da haka wa mastaqalla bihi qadami din kenan. Mafhum? Tayyib, na'am.
سبحان ذي الجبروت.
Subhana dhil jabarut.
والملكوت.
Wal malakut.
والكبرياء والعظمة.
Wal kibriya'i wal azama. Wannan addu'a da ikon Allah ita ma hadisi ne wanda Imamu Abu Dawud ya kawo a juzi na farko, hadisin 230, Imamu Nisa'i da Ahmad, Allah ya ji kan su ma sun kawo shi. Wani ɓangare na addu'an na cewa subhana dhil jabarut. Addu'a tana cewa subhana dhil jabarut, sarki ya tabbata ga Allah dhil jabarut. Wato al jabarut shine wanda yake tilastawa. Bahaushe sai ya ce tsarki ya tabbata ga Allah mai dole. Shi Allah mai dole ne. Yanzu a duniya akwai hukuncin da za maka baka amince da shi ba. Shi kuma hukuncin Allah idan zai ma ko zai mun ko zai masa, ba zai shawarci kowa ba. Inda yana shawari da sai an shawarce ka ba wa matarka juna, sai an shawarce ka a ce ran yaushe za a maka aihuwa. Amma Allah baya yi, shi mai dole ne. Duk abin da ya dole a karɓa, yayi daɗi bai yi daɗi ba, kana so baka so, dole a karɓa. Shi yasa duk abin da ke faruwa a rayuwarka, yau ka ji wani abu ya ma daɗi, gobe bai ma daɗi ba, jibi ya ma, gata ya ma, citta ya ma, amma wata wani ba zai maka daɗi ba. Me dalili? Allah ne yake hukuntawa, saboda shi zil jabarut ne, mai dole ne. Abin da ya so haka zai faru, kuma ba a appealing case ɗin Allah. Duk duniya idan Allah ya hukunci, babu wanda ya isa kuma ya ce zai hukunci akan hukuncin Allah, babu shi. Ko akwai? Babu wani kotu a duniya da za a kai karan Allah. Amma yau a nan ne ka kai kara wannan kotun a gama, in aka maka cuwa-cuwa ka kai gaba, gaba ma amma cuwa-cuwa kai gaba, har sai ka gaji. To asalin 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 appeal supreme gaba ɗaya na gaba ɗaya shine wajen Allah. In komai ya gagara sai ya kai wa Allah kara. To ka gama appealin kololuwa kenan. Don haka shi mai tilastawa ne. Wal malakut, kuma shi daga kalman al malakut ala wazani al ainihin fa'alut. Jabarut ala wazani al fa'alut, al malakut ala wazani al fa'alut shi ma. Don haka shi kuma again zil malakut ne, wanda yake ma'abocin mulki. Duk wani mulki koma bayan Allah ba mulki ne cikakke ba, dan na kasasan mulki ne kawai, a ɓangaren jarrabawa ne. In ya baka kujera ka bi Allah ka je aljanna, in ka saba Allah ka je wuta. In ka taimaki addinin sa ya zama tsira gare ka, in ka saba addini ka halaka. Wal kibriya, kuma shi zil kibriya ne, wato ma'abocin kasaita da girma, shine alkibriya. Allah iya da kasaita, ba kasaita kawai ta ɗagawa ba, a'a, ta girma ne, girmansa ya kai wannan kasaita din. Wal azama, kuma ma'abocin girma ne. In an ce na girma, wancan na matsayi, wannan na girma na zati. Mafhum? Tayyib, waɗannan su ne addu'o'i da ake a cikin halin ruku'i. Na'am, sai kuma a dago daga ruku'i.
دعاء الرفع من الركوع.
Babi na 18, du'a'ur raf'i minar ruku', addu'a da ake yi lokacin da aka dago a ruku'i.
سمع الله لمن حمده.
Allahu liman hamida. Addu'a ta 38 kenan, kuma hadisi 38, riwayan Imam Bukhari tare da Fathul Bari, juz'i na 2, hadisi 282. In an dago a ruku'i kana miƙiya sai ka ce sami Allahu liman hamida. Wato sami Allahu, Allah ya ji, liman hamida, ga wanda ya gode masa. Wannan a Hausa kenan. Idan za a fasara a shari'a sai a ce sami Allahu liman hamida, Allah ya ji, ya karɓa, kuma ya amsa wa wanda ya gode masa. Don kalmar sami'a shine ya ji, bayan asam sai kuma alkabul wal ijaba, ya jin ya amsa kuma ya karɓa, shine sami Allahu liman hamida. Duk wanda ya gode wa Allah to Allah ya ji, kuma bayan nan ya karɓa, kuma bayan ya karɓa ya yi mai ya amsa wa kiransa. Don haka ka'ida, Liman zai ce sami Allahu liman hamida. Malamai sun kara juna baya juna ilimi. Shin mamu za su faɗa? Magana mafi inganci ba sa faɗa. Saboda hadithin da ya ce idza qala al-imam sami Allahu liman hamida faqulu rabbana lakal hamdu. Wannan shine kauli rajihi. Akan wannan Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya tafi, akan sa Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ya tafi a cikin littafin sana Ash-Sharhul Mumti ala Zadil Mustaqni, kuma akan sa Sheikh bin Baz rahimahullah ya tafi cikin Majmu'ul Fatawa tasa, cewa matuƙar liman yayi sami Allahu liman hamida ba bukatan kai sai ka je na gaban kawai. Saboda idza qala al-imam sami Allahu liman hamida faqulu rabbana lakal hamdu. Amma akwai wanda suke ga zaka faɗa dogaro da hadisin sallu kama ra'aytumuni usalli na Malik bin al-Huwairith. Suka ce annabi ya faɗi sami Allahu liman kuma ya ce rabbana lakal hamdu. Sai suka ce eh, ai wanda yake limanci a lokacin shi ya tsaya muku a matsayin shugaba, wanda annabi shi ya shugabanci a lokacin. Ma mu kuma da ban ai mabiya ne. Inda kai dai kake sallah sai ka haɗe su duka biyu. In kana sallah kai dai zaka yi sami Allahu liman hamida lokacin da kake miƙewa. In ka daidaita a tsaye sai ka ce me?
ربنا ولك الحمد.
Rabbana walakal hamdu.
حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه.
Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Wannan addu'a ita ma ta zo a cikin Bukhari tare da Fathul Bari juz'i na 2 hadithin 284. Sai ka ce rabbana, ya mahalicinmu, walakal hamdu, godiya naka ne, hamdan, godiya, kathiran, mai yawa, tayyiban, mai daɗi, mubarakan, mai albarka, fihi, duka cikin godiya. Kana iya karasa zuwa ga haka, ka ce rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Wani sahabi da ya faɗi da manzon Allah ana idar da sallah sai ya ce man qala sami Allahu rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Sahabin ya ce gani. Annabi ya ce kana faɗa na ga mala'iku suna tsere tsere wajen rubuta maka lada, kowa ya ce sai shi zai yi, saboda yabo ya kai iyaka zuwa ga lada, ba wanda yake so a bar shi a baya. Mala'ikan ma da zai bara wani, kowa ce a wannan nasa ne, saboda ladan iya da yawa, kada a zo scoring ɗinsa a rage masa, tare da ba sa rage mutum lada insha Allah. Na'am.
ملء السماوات وملء الأرض وما بينهما.
ملء السماوات وملء الأرض وما بينهما.
وملء ما شئت من شيء بعد.
وملء ما شئت من شيء بعد.
أهل الثناء والمجد.
أهل الثناء والمجد.
أحق ما قال العبد.
أحق ما قال العبد.
وكلنا لك عبد.
وكلنا لك عبد.
اللهم لا مانع لما أعطيت.
اللهم لا مانع لما أعطيت.
ولا معطي لما منعت.
ولا معطي لما منعت.
ولا ينفع ذا الجد منك الجد.
ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Ana ƙara da wannan addu'a. Idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, ku sai ku ce rabbana wa lakal hamdu. A wajen rabbana wa lakal hamdu akwai riwaya guda huɗu, dukkanin sun inganta. Riwaya na farko shine a rubuta nan rabbana wa lakal hamdu na cikin Bukhari. Bayan Bukhari gaskiya tana cikin Muslim ma, sai dai a nan malam bai kawo ba. Za ka ce rabbana wa lakal hamdu. Ta biyun ita ma tana Bukhari, tana Muslim. Za ka ce Allah, za ka ce rabbana lakal hamdu, sai ka cire wawun din. Ko ka ce rabbana wa lakal hamdu, ko ka ce rabbana lakal hamdu. Akwai ta uku, ita ma tana cikin Bukhari, tana Muslim. Za ka iya cewa Allahumma rabbana lakal hamdu, ita ma ta inganta. Sai ka ci gaba da ƙarshen hamdan kasiran tayyiban mubaraka fi, a cikin su duka za ka karasa. Amma an fi bayyana Allahumma rabbana lakal hamdu ko rabbana lakal hamdu, sauran sai a dan ɓoye ƙasa ƙasa. Mafhum? Tayyib. Na hudun shi yake cikin Muslim kadai, shine Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Waɗannan dukkanin riwaya guda huɗu sun inganta daga bakin fiyayyen halitta, tsira da aminci sun tabbata gare shi. Kowanne kana iya faɗa, ko ka ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ko Allahumma rabbana lakal hamdu, ko rabbana wa lakal hamdu, ko rabbana lakal hamdu. Ka'idan sunna, in yanzu kai wannan, anjima sai kai wannan, anjima sai kai wannan, anjima sai kai wannan, shine at-tanawwu. Wanda ya iya bin sunna shine in fiyayyen halitta shi kadai yayi ibada guda huɗu a lokaci ɗaya daban-daban, to haka zaka riƙa caccanjawa. Yanzu sai kai wannan, anjima kai wannan, anjima sai kai wancan, anjima sai kai wancan. Sai ka riƙa kiyayewa duka, kana tabbaka su, bakinka duka ya saba da duka sunna ne. In ɗaya ka riƙe ka ajiye sauran, ko ka karanta wata shekara in wani sai ga bakon abu ne gare ka dan kai baka yi. Mafhum?
Tayyib, da haka mutum na miƙe ya ce misali rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, ya daidaita kuma sai ya ƙara wannan addu'a din, in akwai lokaci zai iya ƙara ta. Sai ya ce mil as-samawati, godiyan da muka maka Allah cikin sammai, wa mil al-ardi, da kuma cikin ƙasai, wa ma bainahuma, da cikin abun da ke tsakanin sammai da ƙasai, wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, da kuma cikin duk abun da yake koma bayan sammai da ƙasai da abun da ke tsakanin nasu. Ahalas sana'i wal majdi, ya Allah kai ne ma'abocin ainihin yabo da kuma ƙoƙari. A haƙƙu ma qala al abdu, wannan shine abun da ya dace bawa ya faɗa, ni kuma na gaya maka. Wa kulluna laka abdun, dukkan mu gare ka ya Allah bawa ne. Bi ma'ana saboda tsabar haɗin kanmu mu musulmai da muke sallah yanzu, dukkanin mu a matsayin kaman bawa ɗaya ne gare kaman zuciya ɗaya ke juya mu. Shi yasa aka kira kawai ba ce wa kulluna laka ibadun ba, sai aka ce abudun. Allahumma la mani lima ataita, ya Allah babu wanda zai hana abin da ka bayar. Duk abin da Allah ya baka ba mai hanawa. Haka wala mu'tiya lima mana'ata, abin da Allah ya hana ka ba mai baka. Wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd, kuma ƙoƙarin mai ƙoƙari ba zai amfanar da kai ba. Fasara ɗaya. Fassara na biyu, wadatan mai wadata ba zai amfanar da shi da komai a wurinka ba. Fassara na biyu shi yafi inganta a wurin malaman hadisi kamar Imamu Nawawi rahimahullah, cewa wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd, wadatan mai wadata ba ta amfanar da shi gaba ga Allah gobe kiyama. Abin da ke amfanar da mutum mai ingantacciyar zuciya. Yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salimin. Zuciya kadai ke da amfani gaba ga Allah gobe kiyama, ko ma bayan zuciya babu abin da ke da amfani. Bi ma'ana hatta sauran ayyukanka sai an duba ingancin zuciya auna su. In zuciyar na da inganci sai a auna sauran, in ba ta da inganci ba a ma kallon ayyukan, sai a ce je ka gaba ɗaya kawai zuwa ga wuta, Allah ya kare mu. Amma sharaɗin a auna mutum aiki sai zuciyarsa ta kai labari. Shi yasa Allah ya ce innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina, kuma takawa a zuciya take, sai dai gabbai na tabbaka abin da zuciyar ya itikadi da shi. Wannan hadisi ya cikin Sahih Muslim, juz'i na farko, hadisin 346 insha Allah ta'ala, babi na 19.
دعاء السجود.
Addu'a da ake yi a halin sujada kuma. Kaga an yi na ruku'i, an yi na buɗe sallah, kaddara kayi isti'aza, kayi bismillah, sannan ka zo kayi fatiha, kayi sura, an karantar da mu na ruku'i, an karanta da dalili daga ruku'i zuwa tafiya sujada, bayan an kammala addu'o'in ruku'i da miƙewan babu wata addu'a. Inda akwai addu'a lokacin da kake tafiya da an karantar da kai, to sai aka baka ka sarara gabanin ka je ƙasa kuma ka ƙara maimaita wani. Na'am.
سبحان ربي الأعلى.
Hadithi na 41, wannan kuma wanda ashabu sunan suka kawo gaba ɗaya, Abu Dawud, Tirmizi, Nisa'i, Ibnu Majah, Allah ya gafarta musu, shine subhana rabbiyal a'la. Tsarki ya tabbata ga rabbi ya mahalicci na, al'a'la maɗaukaki, al'azim a ruku'i kuma mai girma. Kun gane bambanci tsakanin ruku'i da sujada? A ruku'i subhana rabbiyal azim, a sujada subhana rabbiyal a'la. Don haka akwai bambanci tsakanin ruku'i da sujada a wannan wurin. Me yasa a cikin ruku'i aka ce al'azim, a cikin sujada aka ce al'a'la? Na farko, kalmar al'a'la ta fi kaiwa makura wajen yabon Allah fiye ma da al'azim. Kalmar al'azim ma'arifa kada ya saka mai girma, amma an kace al'a'la shine a cikin maɗaukaka, shine na ƙololuwa gaba ɗaya ɗaukaka. Dan ya zo da siga ne na mubalaga. Don haka yabo ne na Allah, malamai suka ce na al'a'ala ya fi na al'azim. Tun da ku haka ne, me yasa aka yabi Allah a cikin sujada fiye da cikin ruku'i? Suka ce saboda kaskantar da kai a cikin sujada ya fi na cikin ruku'i. A ruku'i kawai haka kai, amma a sujada gwiwarka sai ta je ƙasa duka biyu, kan yatsunka sai sun tafi zuwa ga ƙasa, hannayenka zuwa ga ƙasa, goshinka na ƙasa, hancinka na ƙasa, dukka sai ka manna su da ƙasa. Suka ce babu wata gaba da ɗan adam ke kaskantar da kai gaba ga Allah kamar a sujada. To tun da kwa kaskantar da kai yayi yawa a wurin, to wanda ya fi kowa kaskantar da kai an fi tsammanin ya bi Allah fiye da kowa. To yasa aka ce subhana rabbiyal a'la, aka yi yabon fiye da na ruku'i, saboda kaskancin da kan ya kai iyaka, ya cancanci ai haka. Malamai suka ce a duk gaban da ke jikin adam da kake iya gani a zahiri kuma ake aiki da su wajen ibada, babu inda dan adam yake gani da muhimmanci kamar goshinsa. Amma yanzu gashi nan a ƙasa.
Har ma a wajen malamai da yawa suna ga a yi sujada a kan ƙasa ya fi a kan shimfiɗi, saboda kaskantar da kan ya kai iyaka. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan ma za a yi kafa uku insha Allah ta'ala. Hadithin Sheikh Muhammad Nasir, Allah ya ji kansa, ya inganta shi. Na'am.
سبحانك اللهم ربنا وبحمدك.
سبحانك اللهم ربنا وبحمدك.
اللهم اغفر لي.
Allahumma ghafirli. Wannan mun karanta ta a baya. Ita kuma ana iya yin ta a ruku'i, ana iya yin ta a sujada. Duka ita ta kaga ita 2 in 1 ne. In ka ga dama ka yi a ruku'i, ka je sujada ma ka ƙara maimaita ta. Zaka ce subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghafirli. Mafhum? Tayyib. Da haka zaka yi ta cikin ruku'i, sannan ka koma ka maimaita ta cikin sujada. Mun yi bayanin ta, babu buƙatar sai na maimaita. Subhanaka allahumma, tsarki ya tabbata gare ka, allahumma ya Allah, rabbana mahalicinmu, wa bihamdika, tare da godiya gare ka, allahumma gafirli, Allah gafarta mini. Hadisin Bukhari da Muslim yadda muka bayyana a ƙarƙashin addu'o'in ruku'i. Na'am.
سبوح قدوس.
Subuhun quddusun.
رب الملائكة والروح.
Rabbul mala'ikati war ruh. Ana karawa addu'a ta 43 a cikin addu'o'in da ake a sujada. Zaka iya cewa subuhun, wannan ma mun faɗe ta a baya. Ana yin ta a ruku'i, ana yi a cikin sujada. Subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Subuhun, wanda ya cancanci a nisantar da shi daga dukkan aibi, babba ko ƙarami. Quddusun, wanda ya cancanci a tsarkake shi daga dukkan dauda ko najasa ko shirka. Rabbul mala'ikati, mahaliccin mala'iku, wa ruhu, da mala'ika Jibril. Wannan hadisi mun yi bayanin sa a baya cewa hadisi ne na Muslim, Allah ya gafarta masa. Waɗannan addu'o'i duka biyun na ana iya a ruku'i ko a cikin sujada. Kuma kamar yadda na faɗa, a cikin ruku'i mafi kankanta uku ne, a sujada ma haka ne. Za ka yin uku ko biyar ko bakwai ko tara ko 11. Son samu in za ka iya kiyaye kirgen, an fi bukatan witiri, saboda inna Allaha witrun yuhibbul witra. Da haka an fi bukatan yin witiri fiye da shafa'i insha Allah ta'ala. Na'am.
اللهم لك سجدت.
Allahumma laka sajadtu.
وبك آمنت.
Wa bika amantu.
ولك أسلمت.
Wa laka aslamtu.
سجد وجهي للذي خلقه.
Sajada wajhiya lilladhi khalaqahu.
وصوره.
Wa sawwarahu.
وشق سمعه وبصره.
Wa shaqqa sam'ahu wa basarahu.
تبارك الله أحسن الخالقين.
Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Addu'a ta 44 a cikin sujada, ana ce Allahumma laka sajadtu, ya Allah gare ka na yi sujada. Kaga a can a bayan ce Allahumma laka raka'atu, a nan kuma laka sajadtu, gare ka na yi sujada. Wa bika amantu, da kai Allah na yi imani. Wa laka aslamtu, zuwa gare ka na miƙa wuya. Sajada wajihi bi ma'ana wajihiya, fiskata ta yi sujada, lillazi khalaqahu, ga wanda ya halicci fiska din, wa sawwarahu, ya surantar da fiska din bisa ga tsari mai kyau, wa shaqqa sam'ahu, ya tsaga na'urar ji wato kunne, wa basarahu, ya kuma tsaga ya sa na'urar gani. Tabarakallahu ahsanul khaliqina. Lalle tsarki ya tabbata ga Allah tare da albarka da yawa, mafi inganci, mafi kyan masu halittu. Bi ma'ana in wannan iya kera wani abu a duniya, to lalle Allah shine ahsanul khaliqina. Babu wani abu wanda zai abin da Allah yayi. Allah yayi mutum dan adam, sai dai mutum mutum yanzu. Kuma a nan ma sai aiki da icen da Allah ya yi, ko ya gina da ƙasar da Allah ya halitta, ko ya aiki da ƙarfen da Allah ya halicce shi. Don haka Allah ya cancanci zama ahsanul khaliqina. Wannan hadisi shi ma yana cikin Muslim, juzu'i na farko, hadisi na 534 insha Allah ta'ala. Sai addu'a ta 45 insha Allah cikin addu'o'in sujada.
سبحان ذي الجبروت.
Subhana dhil jabarut.
والملكوت.
Wal malakut.
والكبرياء والعظمة.
Wal kibriya'i wal azama. Ana wannan ma mun faɗe ta a baya cikin addu'o'in ruku'i. Ana yin ta a ruku'i, ana yi a cikin sujada. Wannan duk mu kiyaye, an yi tarayya tsakanin ruku'i da sujada. Dan adam kawai sai dai zaɓi wanda yake buƙata ya gabatar a lokacin da yake buƙata. Subhana dhil jabarut, sarki ya tabbata ga ma'aboci jabarut, wato mai dole, mun fassara. Wal malakut, ma'aboci mulki. Wal kibriya, wanda yake da kasaita na girma. Wal azama, wanda kuma yake da girma na zati. Hadithin ya cikin Abu Dawud da kuma Ahmad bin Hanbal. Sheikh Muhammad Nasir, Allah ya gafarta masa, ya inganta cikin Sahih Abi Dawud, juz'in farko, hadithi 166 insha Allah ta'ala. Na'am, addu'a na 46.
اللهم اغفر لي ذنبي كله.
Allahumma ghfir li dhanbi kulla.
دقه وجله.
Diqqahu wa jillahu.
وأوله وآخره.
Wa awwalahu wa akhirahu.
وعلانيته وسره.
Wa alaniyatahu wa sirrahu. Ana ƙara da Allahumma ghfir li dhanbi kulla, ya Allah ka gafarta min zunubaina gaba ɗayansu ya Allah. Dukkahu, ‘yan ƙananan, wa jillahu, da manyan. Ƙananan zunubai da manya, duk ɗan adam, kullu bani adam khata wa khairul khata'ina at-tawwabuna. Duk ɗan adam mai kuskure ne, mafi alkhairi shine mai tuba. Wa awwalahu, da farkon zunubaina, wa akhirahu, da ƙarshe. Wa alaniyatahu, da zunuban da suka bayyana, wa sirrahu, da wanda suka buya. Ya Allah, duk ina mika kokon bara, ina roƙon ka gafarta mini. Wannan iya cikin juzuyin farko, hadisin 350 insha Allah ta'ala. Wannan addu'a ita ma ana cikin sujada, ko uku ko biyar ko bakwai ko tara ko 11, duk da yadda ya sauka kamar yadda muka ambata a baya insha Allah ta'ala. Na'am. Sai addu'a ta ƙarshe a cikin addu'o'in sujada ta 47 insha Allah.
اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك.
Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatik.
وبمعافاتك من عقوبتك.
Wa bi mu'afatika min uqubatik.
وأعوذ بك منك.
Wa a'udhu bika minka.
لا أحصي ثناء عليك.
La uhsi thana'an alayk.
أنت كما أثنيت على نفسك.
Anta kama athnayta ala nafsik. Ana ƙara da Allahumma inni a'udhu, ya Allah ni ina neman tsari, biridaka, da yaddarka, min sakhatika, daga fushinka. Ina aiki da yaddarka, ina roƙonka don yardarka, ka kare ni daga fushinka. Ka ji iya addu'a. Yadda da ita ake neman kariya daga fushi, don ita ce kishiyarta. Wa bi mu'afatika min uqubatika, ina kuma aiki da afuwarka da yafiyanka, ina neman kariya daga uqubarka, wato azabarka. Wa a'udhu bika minka, ya Allah ina neman tsarinka, ka tsare ni, minka, daga gare ka. Bi ma'ana ina neman Allah ka tsare ni daga abin da ke wajenka na azaba. Shine a'udhu bika minka, ina roƙonka kai Allah ka kare ni daga abin da ke wurinka na wahala ko na azaba. La uhsi sana'an alaik, Allah ba zan iya kirge yabo a gare ka ba, duk yabon da zan yi ba zan iya kididdige yabo gare ka ba. Anta kai kama asnaita ala nafsika, kamar yadda kai bi kanka. Ya Allah, duk yabo da zan yi, duk kokon bara da zan bi ka Allah, ba zan iya yabonka kamar yadda kai bi kanka ba. Ko akwai mai iyawa? Tunda ba zan iya yin yadda kai ba, to ya Allah kawai na sallama abun gare ka, duk yabon da kake so na maka, shikenan na amince da shi. Mafhum? Tayyib, insha Allah. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim, juzi na farko, hadisin 352 insha Allah. Sai babi na 20.
دعاء الجلسة بين السجدتين.
Wato du'a'ul jilsa baina sajadataini, addu'a da ake yi tsakanin sujada guda biyu. Bayan ka sa goshi a ƙasa ka yi sujada, idan ka miƙo ka dawo ka zauna, nan ma ana ƙara addu'a. Sai ka da ka nutsu, fiyayyen halitta in ya zauna ya nutsu har sai kowane ƙashi ya koma inda yake. Hatta yarji a kullu azmin ila mawdu'ihi, kowane ƙashi sai ya koma wajen sa ya daidaita. In ya zauna, zaman da zai addu'a gabanin kuma ya ƙara mai da goshinsa ƙasa dalilin ya sujada na biyu. Yana addu'a da ɗaya daga cikin waɗannan addu'o'i da Malam ya kawo mana guda biyu insha Allah ta'ala.
رب اغفر لي.
Rabbi gifirli.
رب اغفر لي.
Rabbi gifirli. Yana iya cewa rabbi gifirli, rabbi gifirli. Ya mahalicci ka gafarta mini, ya mahalicci na ka gafarta mini. Wannan addu'a na cikin sunan na Imamu Abu Dawud da Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah a ta hakikin sunan na Ibnu Majah da ya ce hadisi ne da yake sahihi a juz'i na farko hadisin 148 insha Allah ta'ala. Don haka in ka da kana zaka ce rabbi gifirli, rabbi gifirli, wannan ma mafi kankanta ne. Idan ka yi sama da haka zuwa biyar, bakwai, tara, 10 ko 101 ka maimaita rabbi gifirli, ba laifi ba ne, daidai ne. Waɗannan addu'o'i suna da muhimmanci. Ina nasiha zuwa ga 'yan uwana almajirai da ke iya yin limanci a wani lokaci, mu riƙa ƙoƙarin ganin muna ba wa mutane dama don a riƙa tsabbaka wannan. Akwai sallar da zaka iya bi, ba za ma ka iya rabin addu'a ba, za ka ga an bar wannan gaba din. Ka je gaba ba ka yi rabi ba an bari, sai ka rasa ya zaka yi. Ga tilawan addu'a ka sha, kana so ka more ka miƙa kokon bara ka kwashi lada, kuma an hana ka. So da ita sallan nan duk gaggawan mutum bayi da abin da zai da tafi ta.
Ba wani abin da ɗan adam zai je in ya gama ta da ya fita. So da a tsaya a yi tan yadda ya dace shine imanin. Musamman irin waɗannan gabbai, ana da gaggawa wajen ruku'i da kuma miƙiya bayan ruku'i, ba a daɗewa sai a tafi. Haka in an yi sujada ba a daɗe, haka tsakanin sujada biyu ba a daɗewa. Ba kowa za ka iya samu ka bi sallah kai waɗannan addu'o'i a nutsa ka gama ba. Sai a riƙa iya ƙoƙari. Limamai, kun ji ko? Eh, an ji ko? Ce an yi insha Allah. A riƙa kyautatawa. Rabbi gifirli, rabbi gifirli, ya Allah ka gafarta mini, ya Allah ka gafarta mini. Wannan hadisi ingantacce ne, ko ka faɗa sau biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko shida ko bakwai ko takwas ko tara ko 10. Son samu shi ma witiri aka fi so, amma dai a nan wurin ya fi maimaita yin kafa biyu idan ya tashi in zai takaita. Rabbi gifirli, rabbi gifirli. To mafi kankanta duk gaggawa ka faɗi wannan ƙwaya biyu gabanin ka wuce, duk gaggawa da kake. Na'am, sai addu'a ta biyu ta ƙarshe a tsakanin sujada din insha Allah.
اللهم اغفر لي.
Allahumma gafirli.
وارحمني.
Warhamni.
واهدني.
Wahdini.
واجبرني.
Wajibirni.
وعافني.
Wa'afini.
وارزقني.
Warzuqni.
وارفعني.
Warfa'ani. Wannan hadisi shi ma Ibnu Majah rahimahullah kawo, Sheikh Muhammad Nasir Taqiqi da ya kawo shi a juzu'i na farko, hadisi na 148, cewa hadisi ne ingantacce. Sannan ashabu sunan sun kawo banda Imamun Nasa'i, wato Abu Dawud da Tirmidhi, Ibnu Majah, duk sun kawo hadisi din. Ka iya cewa Allahumma gafirli, ya Allah ka gafarta mini, warhamni, ya Allah ka min rahama, wahadini, ya Allah ka shirye ni, wajibirni, ya Allah ka mun ijibari. Me ijibari? Mun masara baya. Eh, dole maka masara anan ko me wajibirni? Ka tilasta ne me? A ka'ida jabara shine tilasta, amma malaman hadisi suka ce a hadisi a nan wurin a jabara ba tilasta ba ne, shine ka wadata ni. Wadata kuma, asalin wadata a musulunci ita ce wadatar zuci. Innal ghina ghinan nafs. Babu wadata a duniya ta kai wadatan zuci. Duk wanda ya fi ka kuɗi ya fi bukatan kuɗi. Wani idan ka gaya neman kuɗi sai ka rasa na zai kai kuɗin. Tun ba a haife ka ba yake nema, kuma ya tara, ya zauna ya ci bai samu ba, har ya mutu kuma ba zai ci ba. Musamman a yanzu irin Najeriya da corruption yayi yawa. Idan ka ga yadda ake barna, wani lokaci ake satan dukiya, wallahi alazim sai ka ɗauka mutane ba su amince akwai ran tashin kiyama ba, sai yan kaɗan da Allah ya kare. Before ka ga mutum ɗaya da Allah ya kare, sai ka ga 9 zuwa 10 na banza. Mutum da ba damuwarsa ne wai halal ko haram ba, a'a, zai samu, eh, shikenan zai abin da yake so. To annabi kan roki Allah ya wadata shi, amma ba arziki ne, wadatan zuci, kana'a. Idan mutum ya samu ya fi komai. Don annabi ya ce ba abin da ke kosan dan adam a duniya sai kasa. In dai ba kasa ba, abin da zai koshe shi, babu abin da zai koshe shi. In ko ba haka ba, da wasu mutane a ƙasar nan, wasu tsofin shugabanni bai dace ga suna neman mulki ba. Amma za ka ga mutum ya yi mulkin har ya gaji, in ya gama kuma sai sake nemo wata kujera zai tafi mulki. Wani ya yi ya rasa yadda zai ya gama tenuwan sai buga can ba yadda zai, a buga can ba yadda mutum zai yi, sai ya ga mutum bayan ya gama kuma zai dawo nemi na ƙasa. Me dalili? Wai nemi kuɗi. Kuma wanda ya tarin bai zauna ya ci ba, kuma har ya mutu ba zai ci ba, kuma zai je gaba ga Allah ya bayani a filin kiyama. To shi sa asali wadata shine kana'a. Duk abin da Allah yake baka, in dai ka takura kanka ka ɗauka ya ishe ka, sai Allah ya wadatar da kai. Matukar nema kake, ba mutuwan zuciya ba ne. In ko buri ne, to ba zai ishe ka ba. In aka baka duk arzikin Najeriya, ba zai ishe ka ba, saboda waɗanda suka fi kowa kuɗi sun fi kuma mafiya yawan mutane neman kuɗin. Allah shi samu wanye lafiya. Don haka, ya Allah ka azurta ni, ko ka wadata ni zan ce, ba azurta ba. Wa afini kuma, ya Allah ka mini afuwa. Warzuquni, ya Allah ka azurta ni. Wa afini, ya Allah ka bani lafiya. Warzuquni, ya Allah ka azurta ni. Warfa'ani, ya Allah ka ɗaukaka ni. Annabi da kansa yakan roki Allah ya ɗaukaka shi. Ita ɗaukaka ba wayan mutum ba ne, ta wane ne? Ta Allah ne. Idan kai addu'a Allah ya ɗaukaka ka, ba laifi ba ne, amma kuma kada ka waye gari baka samu ɗaukaka ba da kanka kace kai maɗaukaki ne. Wannan kuma shine girman kai, ko bai kai din ba. Shi yasa idan mutum son girma ya kama shi, to ya shiga uku. Duk abin da yake ji yana ga bai yi ba, burinsa kawai a ce ya girma, ya kai kaza kaza, wannan kuma halaka ne.
Babban ɗaukaka shine cikin biyayya zuwa ga Allah. Allah ya saka cikin salihan bayi, ku ne as-sabiquna al-awwaluna, a sahun farko na salihan bayin Allah ku ne. Wanda Allah ya so, Allah yakan ɗaukaka shi. Wanda Allah ya ƙi, Allah yana me? Yana kunyata shi. Don haka wannan ka'ida, ɗaukaka ta Allah ce. Idan Allah ya ɗaukaka ka, to gode masa, kar ka tsaya ka butulce. In ka tsaya butulcewa kuma, shikenan, sai Allah ya walakantar da mutum. Allah ya kare mu daga walakanci. So haka wannan shine ka'ida, ɗaukaka dukkaninta ta Allah ne. Fa innal izzata lillahi jami'an, dukkan ɗaukaka ta Allah ne. Idan Allah ya ɗaukaka ka, sai ka kaskantar da kanka, sai ya ƙara ma ɗaukaka da shi yasa shugabanni da suka fi kowa kaskantar da kai, za ka ga sun fi kowa farin jini da kuma karbuwa a wajen jama'a. Wanda suka fi kowa girman kai, Allah ya fi kunyatar da su. So haka idan Allah ya ɗaukaka ka da ilimi ne, a'a ilimin addini, a'a ilimin zamani, a'a kujeran mulki ne, a'a dukiya ne, kowanne ne, bayan ya ɗaukaka ka san yayi, to kaskantar da kanka, sai ya ƙara ma ɗaukaka. Kai ka ɗauka ba kowa ba ne. Annabi duba matsayinsa ba ɗaukaki, amma yakan hau jaki yayi yawo. Me dalili? Ya san fa a duniya ba kamar sa, amma kas tawadu'u yasa kuma ya hau jaki yake yawo. Wanda idan yana buƙatan jaki na zinare ko dokin zinare, sahabbai suna da duke da za a masa cikin minti 1 da ikon Allah. Amma sai haƙuri na iya hawa wannan, wata ran ya hau raƙumi, wata ran ya hau doki, yau ya hau mai tsada, gobe ya hau mai araha, jibi ya saka riga mai tsada, gata saka mai araha. Me dalili? Ya nuna cewa rayuwar kowane irin hali za a iya tabbata a cikinta, kuma za a iya gode wa Allah a ciki. In kana cikin wadata ko yalwa, ka riƙa kwatanta abu na kaskanci da na kuncin rayuwa, saboda wata ran za ka yi dawowa wurin. Haka kawai kana da mota sai a ganka da keke, kana tsammanin wata ran za a zo a hau keken. Dan Allah yake hukunci, kwado wai ya juya ji shi a ruwan zafi. To nan shi ne, ba fata kake ba, amma dai lalle a matsayinka na mai imani ka san komai na iya faruwa gare ka. Mafhum? Tayyib. Na'am.
دعاء سجود التلاوة.
Du'a sujudi tilawa, addu'a da ake yi a lokacin tilawa. Me ake nufi da tilawa? Tilawan Qur'ani. Idan mutum yana karanta Qur'ani, akwai addu'o'i da ake yin an zo wuraren sujada insha Allah ta'ala. Ana yin addu'o'i ɗayan biyun nan. Muna kuma karatu a Masjidil Qur'an ne ko? Don haka duk ɗaliban Qur'ani wanda bai haddace ba sai haddace, kuma kowa ma sai haddace akalla ƙwaya ɗaya. In mutum zai haddace duka biyu kuma, wannan shi yafi dacewa. Na'am, addu'a ta 50.
سجد وجهي للذي خلقه.
Sajada wajhiya lilladhi khalaqahu.
وشق سمعه وبصره.
Wa shaqqa sam'ahu wa basarahu.
بحوله وقوته.
Bihaulihi wa quwwatihi.
فتبارك الله أحسن الخالقين.
Fatabaraka Allahu ahsanul khaliqin. Idan mutum ya karanta ayar sujada, kamar yadda hadisin ya kawo cikin Sunan na Imam Tirmidhi rahimahullah da Musnad na Imam Muhammad da Imam Hakim, wanda Imam Zahabi Allah ya gafarta masa ya inganta hadisi din. In mutum yana karanta Qur'ani ya zo wajen sujada, sai ya sa goshinsa a ƙasa, sai ya ce: sajada wajhiya lilladhi khalaqahu, goshina, fiskata ta yi sujada ga wanda ya halicce ta. Wa shaqqa sam'ahu, ya tsaga jina, wa basarahu, ya tsaga ganina, bi haulihi, da dabararsa, wa quwwatihi, da karfinsa. Fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Yabo, ɗaukaka da albarka duka sun tabbata ga Allah wanda yake mafi kyan masu iya halitta, wato mafi iya halittar masu halitta. Wannan ita ce addu'a da ake karantawa in an iso wuraren sujada. Duk inda mutum ya karanta Qur'ani ya zo a cikin sujada, musamman Qur'ani bugun Madina da kuma sauran bugu da ke kama da shi, ana saka alaman wani abu kamar minaret na masallaci a gaban ayar da ake sujada. Before a saka namban ayan, sai a ɗanyi wani abu haka mai kama da minaret haka ɗan, sai a saka a gefe a Ƙur'anin, sai a rubuta as-sajada, wato sai a nuna maka alama a daidai muhallin da yasa zaka sujada, sai a ja wani layi a kan wurin, dogon layi haka. A wani bugu a ja ko baki, a wani wuri a ja ko ja ko wani kala mai kama da haka. Wuraren muna masallacin Qur'ani, bari mu dan gwada ko jarba. Wuraren sujada nawa ne a Qur'ani? Sha nawa? Dan uwa ya ce 15. Ustaz fa? 15. A fahimtar malamai na biyu shine 15, a fahimta na farko 14 ne. A wanda yake ga 14 ne, Ibnu Hazm rahimahullah cikin Al-Muhalla shi ya ce 14 ne, saboda akwai sura ɗaya mai guda biyu, sai ya ce ɗaya ake ɗauka, ba a ɗaukan na biyu, sai irga akan 14 ne. Dalilin wannan sai ya zama 14. Amma fahimtar malamai irin Ibnu Qudama Malamin Sheikhul Islam cikin Al-Mughni da sauran malamai suna ga guda 15 ne. Bayan nan ka'idan sujada din za ka iya yi ko da babu alwala. Amma Ibnu Qudama fahimtarsa cikin Al-Mughni a nan kuma ya ce dole sai da alwala, kuma dole sai an fuskanci alƙibla. Har ya ce ba mu san la na'lamu khilafan fi zalika, ba mu san saɓani akan haka ba. Amma kauli rajihi da ya fi tabbata gaskiya, ko babu alwala na iya yi, kuma ko ba fuskantar alƙibla aka ba za a iya yi. Amma wanda ya fuskanci alƙibla ya fi dacewa da falala. Haka wanda ya da alwala kuma ya fi dacewa da falala fiye da wanda bai da alwala. Wannan fatawa ita ce rajihar fatawa, ka ce ko ba Allah za ka iya yi, kuma ko da wani ɓangare ba alƙibla ba ne, kuma ko da suturar da ke jikinka bai rufe dukkan jiki ba za ka iya yi. Wannan ita ce fatawa ta Sheikhul Islam rahimahullah cikin Majmu'ul Fatawa. Ita ce fatawa ta Sheikh bin Baz rahimahullah cikin Majmu'ul Fatawa nasa juz'i na 11. Ita ce fatawa ta Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah cikin littafin sana Ash-Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni. Ita ce kuma fatawa ta Sheikh Nasiru Sa'ad malamin sa rahimahullahu ta'ala. Duka waɗannan malamai sun yi tarayya kan ko babu alwala za a iya yi. Amma ga wanda yake da alwala yake karanta Qur'ani, wannan iya da kyau saboda girmama Qur'ani ne, kuma ya cancanci a girmama shi, amma ba wajibi ba ne. Wanda ya juya ya fuskanci alƙibla ya yi kyau haka sosai, saboda alƙibla din ba inda ya kai ta daraja. Amma in aka yi wani wuri ba alƙibla ba laifi ba ne, amma wanda ya alƙibla din ya fi dacewa da ikon Allah. Wuraren guda 15, akwai mai iya irga mun surori 15 din? Wannan zai bata mana lokacin, na ga mu wuce kawai ko? Ko a tsaya don a irga? A irga surorin ko a wuce? Ko kun rabu biyu, a rama ne kaza ba irga ko a wuce surorin? Eh? Bismillah, irga mana su mu ji ko za su zo. Ka fara daga sama. A'raf biyu, uku, huɗu, biyar, kai karasa daga inda ya tsaya, ya tsaya akan biyar ko? Akwai hajji guda biyu, bakwai, takwas, tara, 10. Ka tsallake ɗaya kai ma ina ga an yi tsallake. Yawwa, to 11 ka dawo. Shikenan, ka dawo da nasa wanda ya tsallake ɗaya. A ya kira. Na'am. Na'am. Eh? Ina ga sun zo. Arama ba laifi ka ɗauko mana ayoyin kaito. Ɗauko ka fara da Araf ɗin. Training ne, ba laifi, karatu ne shi ma. Ka ɗauko aya ta ƙarshe a cikin Araf. Innal ladina inda rabbika.
إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون.
Jazakumullahu khaira. Sai kuma cikin Ra'adi ɗin. Walillahi yasjudu man fis samawati.
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال.
Sai kuma da ikon Allah ka matsa gaba cikin Nahalin ko?
ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون.
Za ka ƙara aya ɗaya gaba kafin ayi sujada da ta tajaf.
ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون.
Yakhafuna ko?
يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون.
Ku riƙa irga mana ko za su zo su. Sai na huɗu a cikin Isra'i can ƙarshe, kul aminu bihi aw la tu'minu.
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله سجدا.
Wa yaquluna subhana rabbina.
ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا.
Wa yakhruna lil adhqani.
ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
Anan ake sujada. Mun samu nawa kenan? Kuna irga bana ji. An samu guda huɗu insha Allah ta'ala. Sai kuma na cikin Maryam, ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا.
Na'am.
إذا يتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
An samu na biyar kenan cikin Isra ko a cikin Maryam, sai na shida da na bakwai suna cikin suratul Hajji.
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب.
وكثير من الناس.
ومن يهن الله فما له من مكرم. إن الله يفعل ما يشاء.
Dan gari a Qur'ani kenan. Ɗauko ta biyu a cikin Hajjin, ta bakwai kenan.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Dan gari a Qur'ani. Ɗauko ta takwas cikin Furqan kenan ko? Wa idza qila lahum usjudu lirrahmani ko?
وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا.
Jazakumullahu khairan. An samu na Furqan, ya zama nawa kenan? Ya zama na takwas. Saura na tara, ina kenan? Shine sai a shiga kuma cikin suratul Naml da ikon Allah. Wajadtuha wa qauma, ko kuma ka je ka kan ayar kawai. Alla tasjudu lillahi alladhi.
ألا تسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Anan za a yi sujada. Mun samu nawa? Mun samu tara. Sai na gaba cikin suratul Sajada kenan ko? Shine na 10. Inna ma yu'minu bi ayatina alladhina.
إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون.
Mun samu nawa? Sai 11 cikin suratul Sad. Qala laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'aji.
قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
A nan za a yi sujada. Mun samu nawa kenan? 11. Sai kuma na 12 a ran cikin Fussilat. Wa min ayatihi al-lailu wan naharu wa shamsu wal qamar.
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر.
La tasjudu.
لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Mun samu nawa? 13 cikin Suratul Najmi, aya ta ƙarshe kenan.
واسجدوا لله واعبدوا.
Mun samu nawa? Mun samu 13. Sai na 14 insha Allah ta'ala cikin Suratul Inshiqaq.
وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون.
Sai ta ƙarshe cikin Suratul Alaq, aya ta ƙarshe a Alaq ɗin.
ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية.
Kalla.
كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Aran ma ka mana 15, ya kawo mana duka 15. Ai ya cancanci yabo ko? Allah ya sa Qur'ani ya zama hujja gare ka ba hujja a kanka ba da mu gaba da. Waɗannan su ne guda 15 da in an zo kana karanta Qur'ani, in ka zo kan sai ka tsaya, ka sa goshinka a ƙasa, ka ce: sajada wajhiya lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi, fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Aran ma cancanci yabo ko? Sai addu'a ta 51 ta biyu a babin da ake karanta, ko kai wannan ko kai ta biyun insha Allah. Na'am.
اللهم.